Ga mutane masu danna emotions ɗinsu, ba ka gane suna farin ciki, suna kuka, suna baƙin ciki, babu abin da suke guda. Irin mutanen nan sai ku ga muna ce musu mutane masu dauriya, mutane masu irin su ne muke ɗora su a sama. Amma mutanen da kuma za ku ga in abu ya faru da su na farin ciki suna farin ciki, abin da ya faru da su na baƙin ciki suna baƙin ciki, sai ku ga muna ce musu mutane marasa dauriya. To ba haka ba ne. Mutumin da yake gwada emotion ɗin shi a lokacin da yake jin shi, kuma ya gama jin shi ya bar shi gurin ki gurin ba tare da ya bar shi ya lalata rayuwar shi ba ko ya lalata rayuwar wani ba, to wannan mutumin shine lahiyayyen mutum. Kamar yanzu ka ji fushi, ranka ya ɓaci, amma bai sa ka je ka maru wani ba, bai sa ka je ka zagi wani ba, bai sa kai dai ka gwada ranka ya ɓaci a hanya madaidaiciya mai kyau. Abun kuka ya zo kuma kai kuka, to mutanen nan su ne mutane masu ƙarfi. Amma mutanen da suke dannewa ba su gwada komi nasu, to shi wannan yin hakan ba shi da kyau a lahiyar ƙwaƙwalwa. Kuma sannan yana lalata lahiyar ƙwaƙwalwa. Bayan ya gama lalata lahiyar ƙwaƙwalwa kuma zai iya yiwuwa zai je kuma ya taɓa lahiyar jikinka. Saboda mun san cewa lahiyar ƙwaƙwalwa tana haɗe da lahiyar jiki ne. A kullum ni dai ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu nemi zaman lafiya da kwanciyar hankali a ko da yaushe.